Kenan. To, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi wani hadisi a Madina, ike cewa imanin ɗayanku baya cika sai ya fi sona da kansa da uwarsa da ubansa da duk wani makhaluki i tabbata mai ƙaunata. Hadisin nan mashahuri ne, kowa ya san shi. Sai wata mace a unguwar Abubakar Saddiku da ake ce mata Farisatu, sai ta ji wannan karab, sai ta zo gida ta ce, aini na samu abin so a rayuwata, ba wanda nake ƙauna kamar Annabi Muhammadu. Tana da yayye guda uku, da uwarta da babanta. Sai ɗayawanta ya ce, ke Farisa, me yake cewa? Ya ga babansa a tsaye kenan. Sai babanta ya ce, meye? Ta ce, ya baba, wallahi yanda nake ƙaunar annabin nan na Madina bana ƙaunar kaka. Uban nata sai ya shiru, ya ji aikin babba ne. Ta shiga cikin gida, sai wanta ibi ta gaban babarta, ice, Farisa, ki daina faɗan wannan. Babarsu ta ce, menene? Ta ce, baba, wallahi annabin nan na Madina inda nake ƙaunarsa a zuciyata, ke da kika haife ni ba na son ki haka. Ita ma uwar sai ta shiru. Sai yan uwan suka ce, wallahi ƙarya take, san akan harshe ne. A ƙarshe sai wa'annan yan uwan suka da suka ce, ke Farisa, kin ce inda yake ƙaunar annabi ba kya ƙaunar kowa? Ta ce eh. To me yasa ba kya aiki da abin da annabi ice? Ta ce, me ice? Suka ce, ya ce duk matan mumine su hijabi, ke me yasa ba kya sa hijabi? Ta ce, ban ji ba sai yanzu, amma zan yi. Ba ta da hijabi, ta ɗauki tsummokare ta kukkulla ta zuba, in tana tafiya bubu kamar mahaukaciya. Babanta ice, Farisa, ta ce na'am. Ki kwance wannan abun, ki rabu da su, ki huta. Ta ce, a'a baba, wallahi wannan ice in sa wallahi ya fi ka daraja a gona. Yayyan nan suka ce, wallahi ƙarya take yi Farisa. Suka fita can wajen gari, suka yi ƙaton rami, suka ɓallo itatuwa, suka zuba, suka haɗa wuta ta kama, suka da gida. Suka zo suka lallaɓa ta, dan annabi ki zo nan, sai ta matso, su koma can, dan matsayin manzon Allah ki zo nan, sai ta zo. Sai da suka fito da ita wajen gari, sai ta ga wuta kamar daidai wancan tankin. Me wancan Farisa? Ta ce wuta ce. To in dai kina ƙaunar Annabi Muhammadu fiye da kanki, to ki je ki faɗa wutar can, mun san haka ne. Farisa sai ta rinka tsuma, tana cikin tsuma sai ta ga wani hannu kyakkyawa fari tas kamar azurfa, ya fice nan kamar dinariya, wallahi ya fice nan gwal ne, a'a ya fice lu'ulu'u kyalli da sheƙi, hannun Annabi Muhammadu. Ya fito daga cikin wuta. Tun daga can ta ga dogon abiyato ya kama hannunta, ya ɗauke ta ya sa ta a cikin wutar. Wuta sai ta rinka yanmu, tana yanmu, tana ƙaruwa, tana ƙaruwa, ta cika, ta cika, sai ta kama makota. Sai kuma ihu, Farisa ta mutu. Da an ɗauko tulu an jefa, sai ya zama fetrol, wuta ta ƙara tashi sama. Kaga wuta kenan ba za ta mutu ba. Babanta i fito yana kuka, ina kun cuce ta, gashi kun ƙona ta, ba mai kashe wannan wutar sai Annabi Muhammadu na Madina. Da kai da kai ku je ku kirawo shi a taimaka gidan makota. Ita dai magana ta ta ƙare. Suka tashi suka zo Madina a guje, za su faɗa masallaci, ana zai tsare, ce kai ku tsaya, daga ina kuke? Daga, suka ce daga Sulhi muke, unguwar Abubakar Sadiku daga baya. Me yake tafa da ku? A'a, mun zo ne gun ma'aiki. Ice to ba ya muku iso. Ya ma'aikin Allah, baki kai ce su shigo. Suna shiga gaban suka zauna, duk hankalinsu a tashe. Ya ma'aikin Allah, wata mu ce ta faɗa wata. Ice ku tsaya, kuka dai saka ta. Ice Anas, ice na'am. Baka gana taɓa ka faɗa ka ba? Ice eh. Ice to lokacin da suka haɗa wutar, Allah iyaye min hijabi kamar a gabana suke aiki. Suka haɗa wutar, suka kirawo ta, suka ce in dai tana ƙaunata ta faɗa wuta. Ina nan sai na miƙa hannuna, na ɗauki masoyiyata na saka ta a cikin wutar. Ina Aliyu ɗan Abi Ɗalibi? Ice gani. Ce ka je ka ce da wutar injini ta mutu, in ta mutu ka ce Farisa ta fito, in ta fito ka ce ni Muhammadu na bata aljanna. Ka ji ƙaunar manzan Allah. Ainihin ya ƙauna annabi ba ta aiki? Dole ƙaunar manzan Allah ta aiki. Ka ji fa, take a nan sai di Ali hau doki da wa'annan ƴan uwana ta suka tafi a guje.
Wa'annan taro da suke kashe wuta suna ganin Ali suka ce, "Yawwa, ga ma'aikin ma'aiki nan ya taho." Yana zuwa aka tare shi, bai kowa magana ba, isa ko da kan doki, ice, "Ya ke wuta, in je Annabi Muhammadu, ki mutu." Sai ta mutu kawai. I shiga ice, "Farisa, ki zo," in je Annabi Muhammadu, ta fito. Annabi ya ce a gaya miki shi ya baki aljanna. Ga wa'annan mutane. Ice wallahi da i shiga wutar sai iga akwai wato silin zare na zananta ina kan garaushi, wallahi ko hayaki bai ba, bare ici zananta, bare ici jikinta. Annabi yana zaune da sahabbai da yawa, sai ce, "Kai, ya kamata ku tashi mu je in ziyarci wannan mai ƙaunatawa." Manzo Allah ya ɗebo sahabbai suka to, ana ganin sa Ali ce, "Ai ga annabin nan ma." Gaba ɗaya tawagar ta taho aka tara annabi, bai kowa magana ba. Ina zuwa sai ya cire mayafi sai ya yafa Farisa, sai ya riƙe mayafin ya ce, "Farisa." Ta ce, "Na'am." Ya ce, "Wallahi zuciyata tana ƙaunarki kamar inda zuciyarki take ƙaunata. Kin ji saƙona?" Ta ce, "Naji." Ya ce, "Ba in jaddada miki, ni Muhammadu na baki aljanna." Sai ji an taɓa shi na waiwaya, sai ga mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam. Ya ce, "Ya ma'aikin Allah, wannan naka ne da ka bata, to kuma ga na Allah shi kuma. Allah ya ce ka gaya mata zunufan da ta aikata tun daga ranar da ta balaga har izuwa ta tsaya gaban Allah ran alkiyama, Allah ya kankare zunufin ta, zai mai da ita tamkar a lokacin mahaifiyarta ta haife ta. Kuma alƙalami na rubuta zunufi ya daina aiki a kanta, ko da ta yi abin zunufin kuwa, ba don komai ba don ƙaunarka da take yi." To dan Allah dan Annabi, ba dole mu ƙaunaci manzon Allah ba? To mu bar duniya mu tafi alƙiyama. Alƙiyama za mu tafi yanzu.
Kiyaye ka.
Idan muka duba za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala, an gane, zai kashe dukkan halitta baki ɗaya, babu wannan Allah zai ƙyale. Idan Allah ya kashe mutane baki ɗaya, abin da yake saura a duniya mutum biyar ne kawai, wato abu ƙwaya biyar su ne Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Shaiɗan. Mutum biyar kenan ko? To ƙwaya biyar su kaɗai ne suke saura a duniya. Dutse ya mutu, bishiya ta mutu, ruwa ya mutu, babu iska mai kaɗawa, mala'iku na duniya babu, duk sun mutu, Allah ya kashe su. Sai Allah ce Azra'ilu, saurawa? Ice, "Ya Ubangiji, saura mu biyar, dawa dawa?" Ice, "Ilimin ka ya riga ni sani, da wane da wane da wane," sai ya lissafa su. Sai Allah ya ce, "To yau ne alkawarinmu da shedan, ya ce in jinkirta masa sai ba ɗan adam gaba ɗaya, to yau ba ɗan adam, ku ɗauki ransa." Shedan sai ya ji wannan, yana ji sai hankalinsa ya tashi, sai su rabu gida huɗu. To kuma gudu ne da shi shedan a ranar gudu. Sun rabu gida huɗu. Azra'ilin ya ɗauko mutuwa ya buɗe bubikensa sai ya fita a guje. Ka san a sakan ɗaya ke kewaye duniya. Me yasa kake ganin wasu mutane yanzu nan ba maganar ma'aiki ake ba? To kakka raba ɗaya biyu, Annabi Muhammad yana nan gun, yana nan wajen. Idan aka yi rigima a can, shaidan yana nan. In aka yi a can, shaidan yana nan. Ya ka yadda shaidan yana yawo, ba ka yadda manzon Allah yana yawo ba? Wace irin basira ce da kai? Allah ya gaya mana duk inda aka yi fitina shaidan ne. Duk inda aka zauna ana karanta Alkur'ani, ana faɗar Annabi Muhammadu, shi kuma ina ziyartar wannan wajen. Abin mamaki, sai kai ki musu akan shaidan amma ka musu akan manzon Allah. Wannan abu ina mamaki akan sa ƙwarai da gaske. Ƙarshe a kashe shaidan. In an kashe shi, sai Allah ce, "To a kashe Jibrilu." A kashe Jibrilu. Allah ce a kashe Mika'ilu. A kashe Mika'ilu. A kashe Israfilu, shi ma a kashe shi. An ce za a ɗauran, sai ce, "Ya Ubangiji, ga ƙaho." Sai Allah ce, "Sake shi, kai kuma tsaya da iko na." Sai ya tsaya kawai. Bayan an kashe shi, sai Allah ce da Azra'ilu, "Saurawa?" Ya ce, "Ya Ubangiji, saurawa bawanka kaskantacce, rarrauna, mara komai kaza." Allah ce, "Ya Azra'ilu, alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatul mauti? Shin baka ji magana ta bace? Na ce duk wani rai sai na ɗanɗana ma inda mutuwa take." Azra'ilu, ɗauki ran kanka da kanka yau. Ya ɗauko mutuwa, in yi kara ya ƙara, sai ya sake ta. Annabi ice, wallahi da wani abu a duniya da bai mutu ba, ƙarar da zai da abun ya daddage ya mutu. Ƙarshe Allah ne yake kara masa, ya ce, "Mutu da izini na," sai ya mutu.
Allah wannan mutuwar sai ya kara ta a sama ɗaya, ta yi ƙara dam, ta tarwatse, ta zubo duniya. Duk sai Allah ya lalata sammai gaba ɗaya. Duk abin da ka sani wallahi sai Allah ya kashe shi. Abu takwas Allah yake bari. Daga ciki akwai ƙahon nan, akwai aljanna, akwai wuta, akwai al'arshi, akwai alkursiyu, akwai lauhil mahfuz, akwai alƙalami, sai ƙashin tsatso. Su kaɗai ne Allah baya radaddaga su. Komai Allah ya kashe shi. Sai Allah ya ɓallo ruwa daga sama, duniya ta cika kan dam, ta daidaita, ba tudu, ba kwari, ba bishiya, ba dutse, ba komai. Sama ta tsit, duniya ta mutu. Sannan Allah ya ce lilmanil mulkul yauma, a yau wa ike da mulkin masu mulki tsit? Sai Allah bai kansa da kansa amsa, ya ce lillahi alwahidil qahhar. Na fi ƙarfin farko, na fi ƙarfin ƙarshe, ko na tankwasa farko kuma na tankwasa ƙarshe. To ƙarshe inda nake so in ɗauka alƙiyama, kowa ya mutu kuma duniya ta daidaita. Allah subhanahu wata'ala farkon abin da yake sai ya raya Israfilu, sai ya ce yi busa, mala'iku guda uku su tashi, Mika'ilu, Jibrilu, Azra'ilu, sai su tashi. Sai Allah ce da su, ya ku mala'iku na guda huɗu, sai tsarki ya tabbata ga Allah. Kun san abin da yasa na tashe ku? Su ce tsarki ya tabbata ga Allah, kai ka sani. Ya ce to na rantse da zati na ban tashe ku bar sai dan hakikar Muhammadu Rasulullahi, dan shi na tashe ku kawai. Ku je aljanna ku ɗauko kayan kwalliya, ku ɗauko buraƙa, ku je Madina ku taso Muhammadu kawo mun shi nan. Wa'annan mala'iku su je aljanna su ɗauko kayan asin da asin, su zo Madina su rasa ma ina kabarin manzon Allah yake. Su kai su kawo, su kai su kawo. Jibrilu sai ya faɗi su jada ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun rasa kabarin inda yake. Sai Allah ce Jibrilu kalli gaban ka mana. Yana kalla sai ga wani haske ya ɗan tudu a wurin. Yana zuwa sai ya gano nan ne kabarin ma'aiki. Sai ce Mika'ilu komo nan, Israfilu, Azra'ilu ku tsaya a nan, Jibrilu tsaya daga nan. Ya za a to Azra'ilu kai ka ɗauki ransa, kai za ka tayi? Ce a'a ba zan iya ba. Ga Mika'ilu shi ya kamata, ya ce a'a ba zan iya ba. To Israfilu kai ne mai busa, kai ya kamata, ce ba zan iya ba. Jibrilu kai ne abokinsa a duniya, ka ta ce ba zan iya ba. Na gani a jikin Lauhil Mahfuz Allah ya ce in muka zo tashinsa in yi firgita zai shafe mu daga cikin mala'iku, ko ban taɓa saba wa Allah ba. Ƙarshe su kasa, sai su ji kira daga jihar Allah. Allah ce ya Ahmadu, ya Muhammadu, ƙum bi izini. Sai kabarin ya tsage, Annabi Muhammadu sai ya fito, daga shi sai mayafi. Yana fitowa sai ya kaɗa ƙasar kansa haka, sai ce Jibrilu, ya ce ina al'ummata take? Ko don wannan ba ka ƙaunaci manzon Allah ba. Bai ce ina Fadima ba, bai ce ina Hassan da Usaini ba, bai ce ina Zainab, ina Ruqayya, ina Umma, ina Alƙasim, ina Abdullahi ba. Sirrinsa ne kuma 'ya'yansa ne. Amma yana fitowa sai ya ce Jibrilu ina al'ummata take? Kai ta kanka ike yi. Ƙarshe mai Jibril ce ya ce ya ma'aikin Allah, wallahi a halitta kaf ba wanda aka tasa sai mu, mu ma Allah ya tashe mu ne dan kai. To ba nan nake so in ɗauka ba, ba dai in datse tarihin alƙiyama in ɗauko inda nake so. Bayan ya je gun Allah ya zauna gashi ga Allah a ranar alƙiyama kan a tashi kowa. Manzo Allah ina zuwa gun Allah abin da yake cewa ya Rabbi aina ummati, Ubangiji ina al'ummata take? Allah ce ya Muhammadu kai dai kana son al'umman nan taka, bayan zan tashe su ba, amma tunda kana son ganin su, Israfil busa ƙaho a tashi. Sai ai busa duk a tashi. To bayan an tashi an sani cewa kowane annabi da tutarsa. To wallahi kowane annabi tutarsa a ran alkiyama ba ta amfani. Tutar da take amfani tutar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Kowane annabi a cikin annabawan nan. To a ƙarshe dai duk an sha jan gumma, kowane annabi al'ummarsa ta je ba zai iya ba, aikin ba nasa ba ne, mai aikin yana gaba. Su ajiye ainihin tutocinsu su 25, su ne kuma annabawan da suka zo a cikin Alkur'ani mai tsarki, su 25 ne. Wanda aka ce ya kamata duk musulmi isan sunansu kawai, dama an sha jin su.
To a ƙarshe wa'annan annabawa, kowane annabi ijegun wannan ice sai dai wani ijegun wannan, a ce kai ne mai shawara, Allah yake shawara da kai, kai Annabi Nuhu. Ce to ga abokin Allah Annabi Ibrahim ya ci kiransa Halilur Rahman. Ce a ga kuma Ruhul Lahi gaba ɗaya. A ce to ai ga Kalimul Lahi mai zance da Allah ma kai tsaye. Kowa ya kasa. Ƙarshe a ce ga Ruhul Lahi. Ƙarshe ce kun ga duk mu tattara tutan mu mu ajiye ta ƙasa, mu durƙusar da ita alwa'ul hamdu, tuta Annabi Muhammadu tana fulfulawa gu ɗaya gaba ɗaya. Sai annabawan nan, ka duba ƙimar annabawa fa, su tattaru gaba ɗaya sai a tafi tutar manzala. Annabi sai ga Annabi Ibrahim, Musa, Isa, Nuhu suna daga cikin ulul azami minar rusuli. Annabi miƙe su zo gunsa su haɗa kai da shi suna kuka. Kyamakin Allah, al'ummanmu sun matsa da a hisabi, su sun yadda ma ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, saboda halin da ake ciki. Ya ma'aikin Allah, mun kasa, mun zo gare ka ya ma'aikin Allah, a taimaka. Sai ce ana laha, ana laha, ana laha, ta wace ranar yau, ta wace alkiyamar. Shi sa arifai suka ce wallahi ana tashin alkiyama ne dan a nuna matsayin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Da Allah sai ya ƙyale kowa ya tsaye ba annaba ya ɗauki Annabi Muhammadu ya ƙyale mu kawai, dan mu san Annabi Muhammadu a ranar alkiyama shine manzon Allah din. Rana ce fa da ba mutunci dama a cikinta, ba mutunci ranar alkiyama. Duk inda ya kai da kima a ranar takakke ne kai. In kai kai kima to ka dafe manzon Allah. A ƙarshe Annabi idoki hannunsa da hannunsa ruwa ya fito. Mu'ujiza ba ta aiki ran alkiyama sai mu'ujizan manzon Allah. Kaga kimar Annabi Ibrahim, ruwan hannun manzon Allah ake tara ake sha, ake shafa fuskarsa. Manzon Allah ya alwala, akwai gu arasat bai fi faɗin wannan injin ba. A nan Allah i zuhuri, a nan i bayyana, a nan ya tajalli, kuma ya hana kowa iman magana. Duk annabawan da suke gunda mala'iku kowa ta kansa yake yi, badda Annabi Muhammadu shi ba ta kansa yake ba, ta tami yake. Shi ne zai tashi, annabawa suna baya, kawai sai ya durƙusa a nan, sai ya sujada ta ɗaya, yi kiran Allah, yi sujada ta biyu, ya ɗago yi kiran Allah, da rarrafe yake tafiya. Yana yin na uku sai Allah ce ya Ahmadu irfa'a ra'asaka, ɗago da kanka, salma ta sha, tambaya me kake so.
Ƙara ma lafiya.
Ya ce ya Ubangiji na, bayinka, ‘ya'yan bayinka suna so a yi sabi. Ce ya Muhammadu, da ka ce a yi sabon ka je a yi mana kawai. Ka ji matsayi gun manzan Allah. Sai Allah ya turo Jibril da makulli guda biyu, ɗaya na wuta ɗaya na aljanna, a danka manzan Allah. Allah ce wannan makullin aljanna ne, wannan na wuta ne. Wanda duk kake so ka bashi aljanna ya tafi ba hisabi, wanda kake so kuma ya tafi wuta ya tafi wuta ba bincike shi ma. Ka ji kimar manzan Allah a ranar. A ƙarshe manzan Allah sai ya je ya hau siraɗi ya shige. Ka san tozo bakwai ne, akwai mala'iku guda bakwai, shamigu, shargiya, ba dai sai na faɗi ma mala'ikun ba takaici. Kowane daga nan zuwa can tafiya shekara 500 ne, ka ƙetare siraɗi tafiya shekara 3500 ne. Kuma Allah ce ma minkum illa wariduha, babu daga wata halitta duk tsarkin aikin ka sai ka fita kan wannan siraɗi. Ƙasa wuta, sama tsini, gefe faɗi, haka ike fa a karkace. Manzo Allah sai ya zo ya hau ya shige, yana shigewa inda zai nufa aljanna sai ya ki, sai ya ƙasa gada ƙasa, sai ya tafi wuta, daidai wuta sai ya tsaya nan. Sai an koro al'ummarsa tukukukuku za a kai su wuta, sai manzo Allah ya tsaya a kwana, sai ya tsaye ce kai ku tsaya, wannan al'umma ta ne, ga farin goshinsu, ga farin hannunsu, ga farin kafarsu, na gane su, ya za ku kai min al'umma wuta? Zabaniya su ce to ya ma'aikin Allah, wa'annan mutane an auna aikinsu, zunufansu ya rinjaye ladansu. Sai ce a'a kai, ba ku san wani ana ce masa Annabi Muhammadu ba a cikin Alkur'ani? Ba an ce Muhammadu Rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddau alal kufar, ba ku ji ba? Sai mu ce mun ji. Ba ku taɓe mun salati ɗaya ba? Wani ce na yi 100,000, wani ce ya miliyan 1, wani ce na yi 10, wani ce na yi 100. Sallah ce da mala'iku to a jiya ɗauki ladan salatinsu da suka yi min Allah ya yi, a ɗora a mizani. Na san salatin da Allah ya yi musu ƙwaya ɗaya ma sai yarin jaye wannan zunubin, a jiya auna. Mala'iku hankalinsu a tashe su dawo suna tsoron Allah. Tsarki ya tabbata ga Allah, mun tafi da wa'annan daidai aikin su, amma Annabi Muhammad yana kwana wuta a tsaye. Ya ce a dawo da su Salatin da suka yi masa kai kai, to a auna ladan naka da zunufansu a gaya za a yi. Sai Allah ce da mala'ikun, to da Muhammadu igaya muku haka, kun jayayya da shi? Su ce tsarki ya tabbata ga Allah, juyowa muka yi. Allah ya ce to na rantse da zatina, da kun mun musu, da na shafe kun koma yan wata al'ummar sun zama yan aljanna. Mala'iku ba ku je abin da Muhammadu yake so a yi a yi. Sai su da sauri gunsa, ya ma'aikin Allah, Allah ce abin da kake so a yi musu a yi musu. Allah ce ni rahama ne, rahama nake so, a tafi a kai su rahama kawai, sai mu tafi aljanna gaba ɗaya. To ka ji fa da manzan Allah yake. To dan Allah dan annabi, ko dan wannan abin da manzan Allah yake maka, ko dan wannan abin da yake ma, ai ka so ma'aiki. To wannan yana ɗaya daga cikin darajar manzan Allah ta alkiyama. Dan ma ina hango wannan karatun shimfiɗa muke, ba a yi tarihin ma'aiki ba. Yanzu za mu shiga tarihin nasa.
Ƙara ma lafiya.
To an za mu yi tarihi ko ai ba tarihi muka yi ba, ana faɗar darajojinsa ne da matsayinsa.
Gaske.
To za a kwana a nan sai a ɗauki tarihin ma'aiki.
Ƙara lafiya.
To tarihin Annabi alaihi salatu wasalam ba a cikin alfahari ba, na haddace shi a nan inda nake awa 24, wallahi kaji na rantse maka.
Gaske.
Zan ta gaya ma shi sai an yi awa 24 ina gaya ma manzan Allah. To yanzu farko za a faro ko tsakiya ko tsakiya ko a datsa ko ƙarshe ko aiko shi? To a ɗau farko ko? To na? To akwai tambaya? To bismillah. Na? Na? To ai tambayes. Bismillah.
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 A akramakallahu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara kusaci da jagoranci. Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum. Gafata malam, da Annabi Musa da Ahmad bin Hambali wa ya fi daraja? Saboda Annabi Musa bai ga Allah ba, ka ce Ahmad bin Hambali ya ga Allah sau 100 ba ɗaya, kuma abin da ka faɗa a gaya mana a littafin da ka karanta. Malam ya sauko lafiya.
Assalamu alaikum. To idan mutum ya tambaya ka a zarge shi, shi karatu ma an ba a tambaya lami ne. Sahabi ya zo gaban Annabi ya ce ya Muhammadu, ya ce na'am, waye Allah? Sabai kai ce a ku tsaya, bai sani ba, ni na san Allah, zo in sanar da kai.
Gaske.
Ba hauma hauma ake ba. A idan mutum ya tambaya, tambaya ake so a bashi amsa daidai. A littafin da Ahmadu bin Hambali ya wannan, ka je kasuwar garinku ka ce a baka Ahmadu bin Hambali, sunan littafin kenan. Ko ka ce a baka Umdatu Ahmadu bin Hambali, ka ji ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ka ce a baka Nuril Anwari fi Haƙiƙati Muhammadu Rasulullahi, Nuril Anwari fi Haƙiƙati Muhammadu Rasulullahi. Ka ɗauki jizi'i na biyu ka duba, za ka ga ɗai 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 ɗai, ba ma an ƙara ma wani. Kuma ya ga mala'ika Jibrilu a mafarkin. Shi kuma ka ɗauki Ihya'u Sunnati ta Shehu Usman bin Fodi wa Ikhmadul Bid'ati. Kaga dai ta ɗauro manzu kana da ita a ɗaki, Ihya'u Sunnati, an santa dai ko? Ta shehun nan.
Usman bin Fodi, an gane? To ka ɗauki wannan. Shi kuma ike cewa a littafinsa, shi Shehu Usmanu yake cewa Ahmadu bin Hambali shine shugaban ahli sunnar duniya. Ya faɗa a cikin Ihya Sunnati, yake cewa wata rana ya yi aiki shi da abokansa, shi Ahmadu bin Hambali, da aka taso daga aiki sai suka zo ɗan kogi za a yi wanka, har zai cire kaya sai ce, kai, Annabi ya ce Allah ya tsine wa mai tsirara da wannan iga tsirara. Sai ya ƙi cire kayansa. Abokai suka ce, to kai yanzu duk ƙaiƙayin jikinka ba za ka yi? Ce a'a, wancan hadisi na riƙe, ƙaiƙayi daɗi ne inda na bi maganar ma'aikina. In ji shi Ahmadu bin Hanbali kenan. Da ya tafi kwanta a gida, sai ya mafarki mala'ika Jibril ya zo masa alaihi salatu wasalam, sai ce, ya Ahmadu bin Hanbali, an naɗa ka shugaban riko da halar sunna Annabi. Ai mafarki Jibril ya bashi a cikin Ihya Sunnati, kowa yana da ita, wa Ikhmadul Bid'ati, kuma wannan shehu kowa ya yarda da shi. To ka je ka ɗauka, za ka ga wannan karatun. Kaga na ƙara ma wani ma. To wannan littafin kenan guda biyu. Sai wanne? Yawwa, an ce Annabi Musa da Ahmadu bin Hanbali wanne ya fi? To wannan fa annabi ne kuma mursali, kuma yana daga cikin ulul azami minar rusuli. Annabi Musa ba wasa ba ne, babban annabi ne. Yaron Annabi Musa guda ɗaya ya fi Ahmadu bin Hanbali su 1000. Yaransa kawai, ba shi Annabi Musa ba. Ba za ka taɓa haɗa sahabin Annabi wannan ya zauna gaban Annabi da wannan bai ga Annabi ba. Wannan wani abu ne daban. Ka ɗauki littafin aiko Annabi alaihi salatu wasalam, za ka ga ba aiko ma'aiki ba sai da shi kansa yi mafarki, al'ummarsa suka yi mafarki da zuwansa, suka yi mafarki da kaza ɗinsa, suka yi mafarki da kaza ɗinsa. An gane ai? Kowane annabi mafarki yankin annabta ne. Da ka ji dalili. Saboda haka ba za ka ɗauko malami ba kuma ka haɗa shi da Annabi Musa ko Abubakar Saddiƙu. Kaga girma irin nasa, Annabi Musa ya ninka shi ba adadi ma a takaici. Kaga dai girman Abubakar Saddiƙu. Ka in ka haɗa Abubakar Saddiƙu, Umar, Usman, Ali, ka tare su ago ɗaya, kawo Annabi Musa ƙasa, wallahi ba za a gansu ba, Musa za a gani. Dan ka fahimci cewar wannan matsayinsa daban ike shi Annabi Musa. Amma in Allah izo ma da yarda, shi kenan. Ai Allah ima abu ba shi yake nuna wai kafuwa na ba. Amma ga ɗan misali ƙarami: Annabi Suleimanu alaihi salatu wasalam ibni Dauda, ba annabin Allah ba ne? Yana zaune akan gadansa bayan ya aiki alhuda huda, ya je ya gano maka kaza, ya gano maka kaza, ya zo ya ce masa wannan mata tana da wani gado, girmansa kaɗa kaza, faɗinsa kaza, tsawonsa kaɗa kaza, duk isuffata shi. Annabi Suleimanu ina zaune, sai da Bilkisu ta tunkaro, gashi yana hangota, gadanta ina Legas, shi kuma ina nan, ita kuma ga ta can. Sai ce da sabansa, man ya atini bi arshiha, wai a cikin kuwa zai iya zo min da gadon waccan gata nan tato kafin ta zo min ita da mutane suna masu miƙa wuya? Ka duba Ifritu, sarkin aljanna, ba kamar sa a duniya, sai miƙe, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, haka ya ce, zan zo ma da gadon tun daga Legas, an gane, kafin ka tashi saura awa ɗaya. Ije Legas ya ɗauko gadon ya kanan awa ɗaya. Annabi Suleiman ce, kayi jinkiri, yanzu ake so, ga ta nan fatato. Annabi 30,000 ne a gaban Annabi Suleimana, ga sa a zaune a gabansa ba. Akwai wani bawan Allah, ba annabi ba ne, yaron Annabi Suleimana ne, ana ce masa Asifu ibnu Barhaya. Kawai ina zaune, i shiru, ice to Annabi Suleimana zai ke son gadan. Ina magana zuci sai ta fito. Sai Suleimani ce eh, sai ce ana ati ka bihi qabala an yartadda ilayka darfuk.
Ƙara ma lafiya.
Ni zan zo ma da gadon kan ka kifta idanka, ka kifta idanka kawai, ko kan kai haka kai haka, zan je Lagos in ka gadan. Mutum ne, ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, ba annabi ba ne, yaro ne na Annabi Suleimana, ba a san ma da darajarsa a gun ba.
Annabi Suleiman ya ce iye, za ka kawo? Ice ƙwarai. Ice to kawo. Falan mara ahu mustaqiran inda Annabi Suleiman dai haka. Shi kuma Asifu an ce ya ce ya gadan yana tsare da nan mutum 40, nan 40, nan 40, nan 40, suna gadinsa, suna kai kawo da kibiyoyi da mashi. A cikin gadon tsakiyarsa akwai bishiya da aka shuka, ta fito ta saman, ta je can ta yaɗo ta nan. Alhuda-huda ya dira a kai, ya kalli Bilkisu ta rigingine, jefin wata wannan wasikar. Amma da ice ya, sai aka ɗauko gadon da masu gadin da bishiyar aka dasa ɗakin Suleimani, suna gadin su, bishiyar ta ci gaba da aikinta. A ƙiftawar ido fa. Dan Allah, in ba Allah ne i faɗa ba za a yadda? To sai Allah ya faɗa a Ƙur'ani ya baka labari. To wannan mutum fa, wallahi azim bai kai matsayin sabon Annabi Muhammadu ba, amma ya ɗauko gadon ya kashi. Kuma sa ice fa ana atika bihi, ni zan zo ma da shi. Kansa iyo magana fa, bai ce Allah zan sa ya kawo gadon ba, a'a, ni zan zo ma da gadon. Yana faɗa sai Allah ya ɗauko gadon da kansa ya kawo don yadda da wa Asifu bin Barhaya. To Ahmadu bin Hambali ya fi Asifu bin Barhaya girma da matsayi a gun Allah.
Gaske.
Ka san wannan fa. To dan Allah dan Annabi, ai ba ta nuna cewar wai dan wannan ye abu wancan bai baka ce ba haka tsarin Allah yake ba.
Gaske.
Shi Allah ba haka yake ba. Sai ka tafi neman Allah, sai ka bar shi a nan inda yake, baka shina ba. Wannan ba ta nunawa. Shi sa shi a kullum idan an ce wannan abu ne ya shafi addini, to kai taka tsantsam a kansa. Ba a cewa da malamin al'umman ma'aiki, ka duba ba hadisi miliyan 1 haddace, kai ta ɗauro mutum miliyan 1 ma ka ɓatas. To shi maganin ma'aiki zauna ita dame shi, ya haddata miliyan 1 wasa ne? Hadisi miliyan 1 wasa ne? Kai ka san me wannan malami ne. To duk wa'annan malam mazhaba guda huɗu haka suke. Shi sa wata rana Imamu na Shafi'i radiyallahu anhu, wasu mugulmata suka kullo mata tambaya, suka zo gunsa, suka ce ƙure shi zami ba an ce malami ba ne. To shi ma hadisi miliyan 1 ne a kansa. Ka ɗauki tarihinsa, ka ɗauki Nurul Absar. A ƙarshen Nurul Absar akwai akadabu da aka sa. To akwai malaman mazhaba guda huɗu, kowanne dan Allah ka je ka duba ka ga matsayinsa a cikin addinin Musulunci. Nurul Absar kowa ina da shi ta ɗauro ana. A ƙarshe suka zo yi mata tambaya, suka ce shehu, zuwa muka yi mu tambaye ka. Ice to tambayar me? Suka ce mutum ne ya ɗauko abu ibe matarsa, ya ɗaura bakin abun, ice karki kwance, kakki yaga, amma ki fitar da abun da yake ciki, in ba ki fitar ba na sake ki. Abu ne fa ya rufe shi kam, ya ɗaura bakin abun kamar buhu, ice ungo, ki zubar da abun da ke ciki, kakki yaga, kakki kwance, in ba ki ɗaya ba na sake ki. To malami ne dama. Ya shiru, ice to haka ne. Ice to wannan abu dai buhu ne, buhun nan kuma da gishiri a ciki, in ta tayi sai ta je ruwa ta danna, ta ɗago, ta danna, ta zazzage shi, ta bashi buhunsa. To malami ne shi, ba zai ƙuru ba. Kaga yana aiki da ilimin sake tunani kawai yayi, sai hango hukuncin. Sai wani ce alaga ta malam, to mutum ne yana shan ruwa, ya sha rabi sai rabin ya haramta a gare shi, me hukuncin wannan ruwan? Sai ce au, mutum ne yake shan ruwa sai haɓo zar, shikenan sauran ya haramta dan jininsa ya zuba a ciki. Shikenan amsar da ya bashi. To kaga duk irin waɗannan su an musu tambayoyi amma ba sa ɓata rai. Shi sa ni ma a ƙa'idata in muka yi lacca irin wannan ba a yi tambaya ba, sai in ce duk ba a gane ba ma. In an gane sai a ta tambaya, ni kuma in ta amsawa. Kuma ban sani ba ilimi ce a addini. A tambaye ka baka gano ba, ka ce ban gano abun ba, ilimi ne shi ma.
Gaske.
Na sani kuma in ba da amsa, ƙaruwar mu ci.
Gaske.
Allah ya sa mu dace. A shiga tarihin ko da wata.